To, mun zo mu faɗi nan a tashi nan gidan haya, mu yi nan mu yi can, wahala. Wallahi yaran nan shekaran ba su shekara ba na yaye su saboda yunwa. Ni da kaina inda tashi da safe jiri ɗauka na yake, shayarwan yara biyu babu abinci. Na ce to kar na je su ba su mutu ba, a garin shayar da su ni zan mutu, ga wa'annan. Kawai sai na cire su a nono.
Wai labarin nan ba ƙaramin girgiza ni yayi ba, kuma ya sa na ƙara fahimtar irin mummunar yanayin da wasu matan da mazansu suka rasu suke shiga don iya ciyar da marayun yaransu. Wasu daga cikin matan nan fa daga ranar da mazansu suka rasu ba su ba cin abinci wadatacce, ba batun sa yara a makaranta, sai dai a tura su talla, kuma daga nan 'yan uwa da abokan arziki za su ƙaurace musu, balai ma su yi tunanin samun taimako. Allah sarki. A yau za mu ji labarin wata uwar marayu wacce za ta gaya mana halin da ta shiga bayan da ta rasa mijinta. Za kuma mu ji abubuwan da za a iya yi don kawo sauƙi ga lamarin nasu. A ko da yaushe sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.
To yawanci su ba haka suke wannan rayuwar. Kayan sa sutura ma ba su da ita, balle ta 'ya'yansu, balle inda za su kwanta. Haka suke cikin wannan kuncin na rayuwa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baiwa Allah sanda muka same ta a wani kango muka same ta. Lokacin an kore ta daga gidan haya. Gidan haya sun kore ta, sun ba ta da kuɗin da za ta biya kuɗi, kuma ba wanda zai taimaka mata. Saboda haka wani mutum ya ba su kango suke zaune, kango a buɗe yake lokacin ga sanyi.
Da ita da yaranta bakwai.
Ita da yaranta guda bakwai. A nan gurin muka same ta. Ba ta kiran mu sai ta yi kamar sati bata ci abinci ba. Naka ce ba a ci abinci ba, ana nufin ba wai mutum ba zai ci komai ba. A abinci dai shinkafa ko tuwo wallahi suna iya sati ba su ci ba, sai dai a ci kama kama, a ci awara, a ci kwaɗon zogale, wannan kwaɗo a samu wannan ta da me ake ce mata wanda yake fitowa?
Tafasa.
Tafasa. Shine za su samu tafasa sai su a kwaɗa a ci.
Wallahi kullum sai in ji ina ma an mutu in huta. Ban daina wannan tunanin ba. Sai da na ga da gaske fa ba zan mutu ba. Ban san sau nawa na ɗaga hannuna ne ce Allah, ba saɓon Allah nake ba tunda na taso, ba fariya nake ba, ina tsoron Allah. Na ce Allah, tun da ina shekara 12 nake cikin jarabawa. Allah, akwai laifin da na yi wanda ban sani ba, Allah ka yafe min, Allah ka fitar da ni a cikin jarabawa nan.
Bari mu ji labarin da wata marainiya ta ba mu na halin da uwarta ta shiga bayan da mahaifin nasu ya rasu.
Na ga da daddare umana za ta yi wanka, za ta yi kwalliya sosai, za ta fita. In ta fita ba ta dawo ba sai kashe gari. Da safe za ta dawo. In ta dawo sai a zo a siyo abinci a ci abinci. Ha, abin sai yake damuna. To ina Umma take zuwa? Umma wani sana'a take yi da daddare? Ya ce Umma, ni ba ban fahimci me kike yi ɗin nan ba. Umma, maza kike bi? Ta ce min ba yadda za ta yi. Duk wanda ta je wurin shi ya taimaka mata sai ya ce sai ya yi amfani da ita tukuna kafin sai ya taimaka mata. Ya nake so ta yi da rayuwarta? Ga 'ya'ya, ga gida yana zuba, ga babu ƙofa.